Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Da gaskiya jawabi na farin cikin zuwan jajiberan wa'azin Gombe ne. Na fata Allah ya kai mu lafiya ya ba mu gagaruman nasara. Direbobi a tafiya cikin nutsuwa, wanda zai tafi taron ya yi taro, a tafi da kuli-kuli da cincin da leman zaƙi da abin da cin da ka saba gwargwadon samunka. Bayan wannan, na amfani da wannan dama in kira mu gaba ɗaya mu je mu ta karanta Alƙur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dambarwar siyasar da take tunkarar Najeriya da kujeranmu ta Basa da Jos, Allah ka ba mu kyakkyawar mafita. Ina kira ga 'yan siyasa su yi amfani da damar da Allah ya ba su, su nuna mana aikinsu. Amma ni aikin da nake so su yi a yanzu, su ta tara mutane ana rijista. Ba mutum ya je tsuguna bai ja hankalin mutane su yi rijista ba, ya zo kuma yana son cin zaɓe. To kira na ga 'yan siyasa, a yi ƙoƙari a kama hannun waɗanda ba su gane mahimmancin rijista ba. Mu ji kai ɗaya sanadinka mutum 1000 sun yi rijista, a ce ba mu ga aikin mutum ba. Bayan wannan, ina kira ga 'yan kasuwa, musamman masu harkar mai da hatsi da sauran al'amura na masarufi. Wallahi yanzu a ƙasashen da ba abin shari'a, wani yana can yana cin sarƙa akan ya saci gwado-gwadon zakara. Kai kuma sai Allah ya kamuloniya ne ɗan kasuwa, sai ya zama wai kuma kai duk kullum yanda kake so masu sayan kayanka ya za ka yi ka sai su sha wahala su rasa yadda za su yi. Har ta kai ga yara suna sace-sacen ƙarfen da aka yar a juji. Yanzu ba dama tsohon cokali mata an sace musu, tsohon kofi an sace, sannan galan-galan na tsohon kwano. Wai kuma wannan ne wai ake tura yara, sai kuma mutum ya je da jakin ƙarfe yana ba su alewa, suna shiga gida suna sato tsohon kwano. Wai me za a yi da wannan ne? Masu yi su daina, sai Allah ya yafa na da. Sannan kamar yadda Imamu ya yi mana a huɗu ba, wallahi ba abin kunyar da ya kai a ce malamin jami'a duk ran da ka ji muryarsa magana albashi. Ai babu mutum mai kyan hali irin malami mai ba da ilimi, don kullum malamin kirki so yake ɗalibinsa ma ya yi karatu ya fi shi. Ta ce malamai ne kuma suke kullawa karatu sharri, wai aje ba a ba da kuɗi ba, ba a yi kaza ba. Wayancan munafukan da suka yi sunan munafunci, wai su ne shugabannin malaman jami'a. To kai mai imani da kake ciki, kai ina naka aikin? Ko sai ku mu tura yara ku riƙa ƙwace kuɗinsu sannan ku koyo mana su? To mu ba mu isa mu hana ku ba, amma da mu da ku Allah ne mu muna roƙon ku dan Allah ku bar jama'an mu su karatu. Idan wani kafiri ne bai da imani, to ku masu imanin ciki to ku tanka mu gana ku. Daga ƙarshe jama'a ana ta gobara. Dan Allah mu daina haɗa waya wato da faci-faci. Su kuma mutanen NEPA, tun da gobara tana faruwa ana cewa NEPA, to wannan makamin da Allah ya baku ku taimaka mana. Allah ka tsayar da gobara. Jama'a na tafka asara akai akai ba ƙaƙƙautawa. Allah ka raba mu da gobara, Allah ka raba mu da fashi da makami, Allah ka tsare mana 'yancinmu.
Allah ka sa rugunsumin siyasar nan mu tashi da nasara. Allah ka miƙa mu a hannun masu tausayinmu. Ba mu san su ba, Allah ka san su. Daga ƙarshe, da gwamnatin Filato da ta Kano da ta Borno da ta tarayya kai ta ƙasa duka, kun san na da nawa inawa 'yan siyasa ko? To da 'yan siyasar nagari da Allah kuma yar da ranmu yana da gayar mahimmanci. Idan talakan babu shi, wa zai jefa muku ƙuri'a? Ina so da gwamnati da security da INEC da 'yan siyasa, kar a bar wani mutum ya rinka ɗiban mutane ya kai su lungu don ya kashe su. Ko hanyar kamfen shine a ɗau mutane in an zo lissafin ƙuri'a a kashe su. To da Allah gwamnati, security, ku lura da wannan. 'Yan siyasa fa sun samu a gaba. In kana son ci, to ka yi hali mai kyau mana. Ni ga wani abu, wai ina dokan nan da ta ce duk wanda ya baiwa mutane kuɗi a zaɓe ya faɗi? Yanzu 'yan siyasa har waɗansu ma gwamnatoci ne wai suna ba da kuɗi. To su da yake 'yan gata ne, in sun ba da kuɗi ba komai ko? To Allah ka ɗora mu a daidai.